Kyawu na jarabta ta, littafi na 33. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, littafi na 33. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda na ta ce bayan ya Ahmad ya dawo daga kawo ki Abuja, ya faɗi ma Abba komai, sai ya kulle Uwani mai gadi da shi da Musin ɗin a police station. Aka yi case ɗin sosai, sannan aka ba shi haƙuri ya sake su da sharaɗin ko a ƙofar gidansu ya sake ganin any of them, hukuma za su raba shi da su. A haka case ɗin ya ƙare. A littafin da ya gabata a ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Gyaɗa mata kai Do'a ta yi daidai Hauwa ta fito. Tashi Nana ta yi ta shiga bathroom ɗin. Hauwa ta kalli Do'a ta ce, "Kin ƙara kyau yarinyar nan. Yaushe rabon da mu yi faɗa?" Dan murmushi Do'a ta yi tana mamakin yadda duk suka canza ta ko. To ko sun ƙara hankali ne oho. Sallah suka yi suka hau ba ma Do'a labarin Kano, daga ta yi murmushi sai ta gyaɗa musu kai. Kwala musu kira da mom ta yi yasa suka fita, banda ma Do'a da ta yi zamanta. Duk a falon sama suka taru ana buɗe kayan Do'a da babu na Najeriya ko guda ɗaya ciki, daga akwati har atamfofi da komi. Mum duk yadda ma ta so kasa ɓoye baƙin cikinta sai da ta yi. Har sai da makaka yar bala'i ta ce, "Ke kuma kowa na tofa addu'a ba za ki tofa ba?" Murmushin yaƙin mum ta yi don daga ganin akwatunan mai kuɗin Abuja Du'a za ta aura. Ita ta ɗauka wani mai gadi ne ma ko kuma lebura ma haka za ta aura, amma kuma wai mai kuɗi. Amma wannan akwatuna haka set 15, kowane set guda ɗaya three designers akwati ne, ba irin ma na Najeriya ba. A hankali ta ce, "Kaka, yarinya ta yi goshi, Allah ya sanya alkhairi." Da ƙarfi gidan ma ta ce amin. Sannan ta nuna ma kowa ɗakin shi a sama don su je su yi wanka su huta. Kowa ya tafi. Su Hauwa suka koma ɗaki Du'a, duk suna ta mamakin akwatin da Du'a, don ma ba su saba ganin irin akwatin a Kano ba. Ɗakin grandma mai ta shiga, waje ta samu kusa da grandma ta ce, "Mama, ya Muhammad ya ce jibi za su shigo ko ranar Juma'a." Murmushi grandma ta mata ta ce, "Ashe ma kun yi waya, haka ma ya gaya min nema." Shiru mami ce tana kallon mahaifiyar nata, ta san har yanzu fushi take da ita. A hankali ta ce, "Mama, dan Allah ki haƙuri ki yafe min komai dan Allah." Juyowa grandma ta kalle ta kamar ma ta yi shiru, sai kuma ta ce, "Na so na yi miki yadda kika ma Du'a yarki ne. Ni ma na nuna miki ba kya da amfani kamar yadda kika nuna ma yarki, but I guess ba zan iya ba, Zainab." Sauka mami ta yi daga kan gado, gwiwanta ta sauke a ƙasa tana kallon mahaifiyar tata. A hankali ta ce, "Don Allah ki haƙuri ki yafe min." Hannu grandma ta saka ta ɗaga ta don tana son ‘yarta ba kaɗan ba. Zaunar da ita ta yi kusa da ita ta yi ta ce, "Na yafe miki komai, ya riga da ya wuce. Du'a ta riga da ta yi aurenta. Ranar Lahadi war haka ma ai tana nan a gidan mijinta, so babu komai. Yanzu dai akwati akwai magungunanta a wajen Jummai. Kin san dai zan shiga hayaniya, ba lallai na sa ido ba, ki sa mata idanuwa. Make sure ta shanye komai sannan ta ci abinci, don ma ba ta cin abinci har yanzu. Akwai turaruka ma a nan, za ku ga dinga ɗiba mata." Gyaɗa mata kai grandma ɗin ta yi ta ce, "To mama." A hankali grandma ta ce, "Kin ga yaron da ya wahalar da shi? Kin ga yaron da ya wahala? Shi Allah yake kyautata ma a ƙarshe saboda ya wahala ya yi haƙuri. Allah ya ba ma Du'a miji. Idan kin ga yadda yaron ke son ta duk da yana ƙoƙarin ɓoyewa, sai kin yi mamaki. Ko bana nan a duniya a yau Zainab, na yarda da Asad zai kula da Du'a kamar yadda ƙanwar shi wannan shaiɗaniyar ta yi mishi ita. Kamar yadda ƙanwar shi wannan shaidar na yi mishi ita. Sorry, kuskuren fahimta. A yau ko bana raye a duniya, na yarda da Asad zai kula da Du'a kamar ƙanwar shi, wannan shaidar na yi mishi ita." Murmushi mami ta yi, hankalinta na ƙara kwanciya, ta ce, "Alhamdulillahi." Wuraren ƙarfe 4 Dad ya kira Asad da ya baya nan a waya dama aka kira shi. Bai ɗauka ba, a karo na biyu ne ya ɗauka. Dad ya ce, "Kana ofis ne?" Cikin muryar nashi na baya son magana ya ce, "Gani nan zan shigo gida." Katsewan ya yi shiga yi parking, sannan ya fita yana ƙara kallon yadda ake aikace aikace ana decorating gidan for event, sannan ya yi falon su. Dad ya gani zaune da kowa a falo, ga wasu kwalin sweet, goro, taburma da sauransu dai a ƙasa dai duk ana magana. Ganin shi yasa aka yi shiru, yaran duk suka gaida shi. Karasawa ya zauna kusa da Sharif a hankali yana yatsine fuska don ya gaji ga baki ɗaya. Harara Anti Turai ta watsa mai. Murya can ƙasa ya ce, "Dad, gani." Murmushi Dad ya ce, "My son, the latest ango. Anyway, family ɗin wife ɗinka ga baki ɗayansu sun zo suna around.
Mahaifinta da ƙannen mahaifinta maza guda biyu da mace, sai matan shi da kuma maman Du'a da kishiyar, da kuma duka yaransu da mahaifiyar babanta, kakansu kenan. Ina so da kai da Sharif da wani abokin ku ku shirya bayan magariba ka je ka gaida su, su iyayen ka gaida su, sannan ku tafi da oldies. Bayan sallan isha'i mahaifinta da ƙannensu wai za su tafi masaukinsu. Nayi nayi da su su kwana tunda dai suna da nasu flat ɗin. Amma ya ce ba zai iya kwana a gidan surukai ba. So ku shirya, kar ka ɓata musu lokaci, kaji? Gyaɗa mata kai yayi. Sharif ya ce, "Tashi mu je mu shirya. Na ma riga na kira Jabir." Ya tsini fuska ya tashi. Rahima da wani irin ɗan murmushi tana mamakin Asad. Kaga yadda yake yi ne kamar ma ana tursasa shi. Ammi sai kallon shi take da tsoro kar ya ce ya fasa, shi yasa wani sabon lallaɓi da lallashi take kwanan nan. Allah sarki, Ammi bata san ma dan nata yafi kowa ma san bakin nan ba. Saboda domin kuma bikin nan nashi ne, kuma yafi kowa son bikin a gidan. Flat ɗinsu suka shiga, faɗawa kan kujera Asad ɗin ya kwanta yana lumshe ido. Baki Sharif ɗin ya buɗe ya ce, "Ka san ƙarfe nawa kuwa? Ka tashi mu je mu shirya." Hararan shi Asad ɗin ya ce, "Ko sarakai ne ma suka zo, wallahi sai na yi bacci na tashi. I am tired." Yayi magana yana lumshe idanuwa. Girgiza kai Sharif ɗin yayi kawai dai ya wuce ɗakin shi. Kayan su da ya ɗinko, dan shine ma Ammi ta ba maragaman ɗinki all kayan Asad na biki, ya ciro wai haɗaɗɗen ash ɗin gizina da aka mai riga da wando, riga har gwiwan shi, da wani bugaggiyar hula tambari da ya shiga. Hula ne wanda ta sha tambari mai kyau da shadda ta zama daidai. Da sabon takalmi na Tom and Port da agogo da wasu sabbin turaruka. Ya buɗe ɗakin shi ya bi ya ajiye mishi komi akan gado, sannan ya wuce ya koma ɗakin shi yana ƙara kiran Jabir a waya ya ce mai gashi nan a estate ɗinsu. Shigowa gidan Jabir ya yi sanye da kayan asibiti a jikin shi, parking ya yi fita ya wuce side ɗin su Asad ɗin. Ganin Asad kwance yana bacci yasa bai yi wata wata bai ɗaka mai duka a baya. Tashi zaune Asad ɗin yayi da sauri yana shafa bayan shi, hararan shi Jabir ya ce, "Mu ne angwayen da za mu riga ka shiryawa? Dalla malam, wuce mu je ka yi wanka." Ɗan gajeren tsaki Asad ɗin ya ja cike da kulewa ya tashi, hankali yana gaba, Jabir na biye da shi suka yi sama, yana ji yana ganin suka sa shi a wanka. Shegen wankan nan nashi sai da ya sa suka yi missing magariba a masallaci. Yana fitowa suka yi jam'i a nan falon sama, sannan suka shiga saka kaya. Asad kaɗai ne ya sa ash shadda, da Jabir da Sharif wasu fararen haɗaɗɗun yadi suka saka. Fitowa Asad ɗin ya yi shirya tsaf, ko shi Sharif da ya kalle shi sai da ya ƙara kallon shi, rabon da ya ga Asad da hula a kai har ya mamanta. Guda ya fara ya ce, "Wo ango, saura 2 days da kacal." Tafi suka yi shi da Jabir ɗin suna dariya. Asad ya ce, "Wallahi zan ce na fasa zuwa." Yayi ƙuri kumujen ku, in ji Jabir. Saukowa suka yi, sai da ma suka fara shiga wajen su Ammi. Kasa daina murmushi Ammi ta yi da ta ga ɗanta, sai ya mata kamar ma Asad ɗinta. Kamar ma ba Asad ɗinta ba ne, an canja mata shi. Yanda suke kallon shi yasa ya wani juyawa cike da bori ya ce, "Ku zo ku mu je ko na fasa zuwa." Da sauri da ya ce, "Kun ga kuwa, ku ce ku tafi doctor. Ku ce ku tafi, za a biyo ku da kayan yanzu kafin nan ɗan borin nan ya fara." Da sauri suka bi shi, su Rahima sai dariya suke suna dannewa. A compound suka same shi tsaye yana daddanna waya, hannuwan shi Sharif ɗin ya kama ce, "Stop being any yanda kake nan, let's go." Ko kula shi ma bai yi ba suka fice. Da yake an riga da an san da zuwan su, an gyara gidan tsaf-tsaf. Haman ne ya fita ya tare su yana kallon Asad, da kallo ɗaya mai ya gane shi ne mijin saboda yadda yake ya fi dukkanin su da haɗuwa. Hannu ya ba su suka yi musabaha, sannan ya ce, "Bismillah." Ya yi gaba suna biye da shi a baya. Gidan grandma gida ne da ya saba zuwa, amma sai yau gidan ya mai daban. Suna shiga falon kaka ta kece da wani irin lafiyayyen guda kamar ma ba tsohuwa ba. Kowa na falon kallon su suke, barin ma mom ɗinsu Nana da ba su taɓa mom na su Nana da ma ba su taɓa tunanin mijin ya haɗu haka ba. A wani sabon rug da aka shimfiɗa a falon suka zauna cike da girmamawa, cike da natsuwa suka yi gaisuwa, amsa su Abba da ƙannensa suka yi kafin nan a natsu aka natsu ɗakin yayi shiru. Sannan a hankali Abba ya ce, "Asad." Ɗago kanshi a hankali Asad ɗin ya, Abba ya ce, "Na san banda ni da mahaifiyar Du'a babu wanda ka sani a nan. Gabaki ɗaya wajen nan da kake gani ƴan uwan matanka ne. Ƴan uwan matanka ne. Bari na fara da kaina. Bari na fara da ƙanina baffanta. Wannan baffofinta ne." Sannan ya nuna gefen shi ya ce, "Wannan shine Mustapha mai bi na kenan da Auwalu.
Daga shi sai Aisha da muke kira da Lami, ga ta can. Ya nuna mai matar da ke kusa da kaka tana murmushi tana kallon su Asad ɗin da ta ga haɗaɗɗun 'yan gayu. Sannan ya nuna kaka ya ce, "Wannan ita ce mahaifiyata, Hajiya Kaka." Washe baki kaka ta tana cin goro. Sannan ya nuna mom ya ce, "Ita ce mata ta ta farko, mahaifiyar Hamad, Nana, Hauwa, Amra da Amira, duk ga su nan." Ya nuna su ga baki ɗaya. Sannan ya nuna Anila da ke kallon Asad ɗin ya ce, "Ga ƙanwar Du'a da ke binta, Du'a ce ta farko a wajen mahaifiyarta, sai Anila, sai mazan nan Mudansir da Muhammad." Dukkaninsu kallon su Asad ɗin ke ta yi. Some extent bai blaming illiterate tsohuwar can da take kiran Du'a da maiya ba ko whatever. Like idan ma ka ga this whole family, za ka rantse, ka ƙara rantsewa, sannan ka ƙara rantsewa ba daga gidan Du'a ta fito ba, da gidan Du'a ta fito ba. Babu ta wani abu da Du'a ta yi using ta yi kama da su, babu shi a rayuwa. Da ita da su kaman gabas ne da kudu, ba ɗaya ba ne. Gabaki ɗayan family ɗin baƙaƙe ne, black beauties ne, suna da kyau masha Allah. Ga yaran ba ƙiuya. Kuma ga sunan lukutaye ɓakutaye kamar ma Du'a, dan ita ma ba wata siririya ba ce, amma dai sun fita ƙiba, but still ko kaɗan Du'a ba ta yi kama da su ba. Sosai Hauwa ke kallon Jabir da ya mata kyau sosai, har da ma sai da suka haɗa ido, da sauri ta ɗauke kai. Faɗa haka musu ƙannin Abba suka ba shi shawarwari na rayuwar aure, aka rinka musu nasiha ko ma mu ce faɗa. A'a, nasiha dai, bara mu kira shi da faɗa ba. Bayan sun gama kaka ta ce, "Sannan ka riƙa yin zikiri sosai. Wannan da ba mu san tsatsonta ba, kar ka yi baƙin dare." Wani mugun kallo Abba ya mata da ya sa ta harare shi, ta fito da goronta ta ɓalla ta yi shiru. Sai da aka kira isha'i sannan suka tashi, kuɗi suka ciro mai yawan gaske suka ijiye a ƙasa. Abba zai magana kaka ta wani zabura ta miƙe har tana take kafan mom. Ta kwashi kuɗin tana wani shi musu albarka. Girgiza kai kawai Abba yana ya ma kasa magana, suka wuce suka fita. Har gate ta raka su, kaka na godiya, sannan aka shigo da tabarmai da kwalayen sweet inda suka kawo. Mum kamar za ta mutu, wannan haɗaɗɗen mijin da Du'a ta samu ba shine wanda ta gani kwanakin baya a TV ba ana hira da shi. Wannan ya ci uwar Musin a kuɗi da kyau da komi ma. Wayyo Allah, ta faɗa zuciyarta na mata zafi. Bayan sallan isha'i su Abba suka musallama suka tafi. Grandma bata ji kunyan kowa ba, wuraren ƙarfe 10 ta kwala ma Du'a kira a gaban su mom da kaka da ke falon sama, ta ce, "Du'a, oya zo ki sha magani ki kwanta." Fitowa ta yi daga ɗakinta inda suna na suke, sannan ta taho ɗakin grandma ɗin. Kaka ta ɓalla ma grandma harara, sai da ta bata magungunan dare sannan ta saka ta ta je ta yi wanka, sannan ta kwanta akan gado sai bacci. Daman kuma ta gaji, bata yi na rana ba yau. Grandma kuma ta fice ta je ta same su a falo ta shiga hiransu a hankali. Mamin ta zame ta taho ɗakin grandma, zama ta yi hankali a bakin gado tana kallon Du'a ɗin da ke bacci. Ta daɗe tana kallon ta kafin a hankali ta kai hannuwanta ta ɗaura a saman kanta tana shafawa, kamar ma ta tashe ta ta rungume ta take ji a ranta. Washe gari da sassafe aka tada ta, aka mata turare da wasu abubuwan da bata san ma na menene ba kafin nan mutane su cika gidan. Dan yau kan za a yi wankin amarya, gobe Juma'a a sa lalle, da yamma walima, sannan jibi Asabar jinin ne jibin ne kuma biki da aka yi amarya. A haka ma dan iya shege Asad ya ce shi baya son wani event. Ya ce musu ko sun yi ma ba zai je ba, kuma sun san ma zai aika, shi yasa ma ba su yi ba, dan Sharif ya zo ya haɗa dinner da kanshi. To, wuraren ƙarfe 9 Abba da ƙannen shi suka zo gidan da wata ƙatuwar tirela na kayan ɗaki. Grandma ta yi mamaki, ba ta taɓa sanin zai mata kayan ɗaki ba, don tuntuni ta mata komi. Some of kayan ɗakin ta ma Muhammad ɗanta da kuma shi ya turo kuɗi daga UK, da duk abin da ya kamata ma an saka an kawo. But duk da haka ba za ta taɓa hana Du'a kayan da mahaifinta ya mata ba. Sharif ta kira ya haɗa tirela da security aka tafi da kayan gidan Du'a. Grandma ta aika trusted friends ɗinta da some 'yan aiki da ta kwasa akan aje aje da kayan, ta ma Abba godiya da ƙannen shi suka tafi. Wuraren ƙarfe 12 na rana aka fara event ɗin. Ana kiɗan ƙwarya da sauran abubuwa irin na mata. Mami da kanta ta shirya Du'a cikin wani haɗaɗɗen lafaya, da ƙyar ta iya haɗiye kukan da take ji. She can't believe ‘yarta ta yi aure kuma bikinta ake. Ita Du'a ɗinta ta yi zuru-zuru tana neman ta fara kuka kamar yau za a kai ta.
Komi ya zama mata sabo. Komi ya yi mata wani iri. Aka fita da ita tsakiyar gidan su Rahima, duk suka zo suna kallon yadda ma ake wankin amarya, ana wanka suna amshi, ana ta waƙa suna amshi suna rawa. The event was fun. Sai wuraren ƙarfe 5 aka gama. Ɗakinta Grandma ta kai ta don ta yi wanka, ta ci abinci, ta sha magani, ta huta, ta yi bacci. Haka aka yi kuma. Washe gari sa lalle, shi DJ ne aka kira aka yi decorating compound ɗin ga masu lalle sama da mutum 30, ja, baki, duk wanda kike so za a yi miki. Sannan ga ogan masu lalle ɗin, ita ce za ta ma amarya kaɗai. Fito da Du'a aka yi cikin wata Bilisco atamfa red worth 200K. Ana rawa, sannan mami ta zaunar da ita akan filo, DJ ya saki kiɗa aka fara rawa ana mata lalle. Gidan ya cika ya makil. Ihu Rahima da ta fito waje ta yi ta ce a gyara, ga ango zai shigo ya biya kuɗin lalle. Gyarawa aka yi. Mom da ke tare da wasu hawa ƙawayenta da ta gayyato 'yan Abuja duk suka zo suka zuba ma gate idanuwa. Sharif ne ya fara shigowa cikin manyan kaya, sai ga Asad ya ci wani mahaukacin faran shadda, ya saka baƙin gilas a idanuwan shi. Fuskan nan nashi babu yabo ba fallasa, ya yi kyau sosai. Sai ga wasu abokanansu guda biyu suka shigo, DJ na sakin wani sabon kiɗa, sabuwa ya canja mata kalan salo, yana ta daɓarkace gidan da kiɗa. A hankali Asad ya tsaya a gaban Du'a da aka gama zana ma lallen hannuwa da ya haɗu sosai, yana kallon ta ta cikin gilashi. Duk da kanta a ƙasa amma ta yi bala'in kyau. Hannun shi saka a hankali ya zara gilas ɗin ya miƙa ma Sharif da ke gefen shi, yana wani irin kallon ta cike da so. Sannan ya tura hannuwan shi a cikin aljihun rigan shi ya ciro wrap na wanke sabbi ƙaƙal guda biyar. A hankali ya ce, "Du'a." Ɗago fuskanta ta a hankali ta kalle shi, wani ɗan lumshe idanuwa ya buɗe kafin a hankali ya ijiye mata wrap ɗin kuɗin a jikinta ɗaya bayan ɗaya. Sannan ya ƙara saka hannuwan shi a ɗayan aljihun ya ciro five more ya ijiye mata. Sannan ya miƙa ma Sharif hannuwan shi ba tare da ya kalle shi ba. Da sauri Sharif ya ciro five more ya bashi, sake zuba mata yayi, sannan ya sake miƙa masa hannuwa again, ya sake ciro wasu guda biyar. Sai da ya ijiye miliyan 5 duk goma na kirgawa, sannan suka wuce suka tafi ana mugun ihu. Sai wuraren 4 aka gama, sannan ta je ta yi wanka. Lalle ya mata kyau, ja da baki ne abinku da amarya. Sannan aka shirya ta cikin wata liyafiyayyar abaya aka zo walima. Sosai ta kuka don wa'azin ya ratsa jikinta, gani take mafarki take, dan she can't believe ita ce ke aure kuma ita ce amarya. Duk wannan jama'an da take gani saboda ita ne suka zo wajen nan, ga grandma da mutane wai a haka ma, dan gobe asalin ranar biki bata yi ma bata yi ba. Dan asalin gobe ranar biki bata yi ba, dan har ministers an gayyata. Manya-manyan mutane ne suka halarci wannan biki nasu. An ce ranar rana ba ta ƙarya ko? To yau ce ta kama ranar Asabar, ranar biki. Gabaki ɗaya Du'a farkawa ta yi kamar ma bata da lafiya. Kana ganin fuskar ta kaga fuskar wacce jira kawai take ko murmushi ne kamata ya kamata to fashewa take da kuka. Ko murmushi ka mata. Gashi ta yi wani irin arnen kyau, ta yi fresh. Yau magungunan da kalan wankan turare da aka mata na daban ne. Beyonce makeup artist aka ɗauko ta mata makeup, ta shirya cikin wani white gown, aka gyara gashinta da Solange. Ta yi mata kyau sosai, aka yi packing, aka mata ɗauri da head ɗinta, aka zubo da gashinta ta tsakiyar ashoki. Subhanallah, yau duk kunyan mami da ta ga ‘yarta rungumar ta yi, sai kawai dai ta hau kuka. Shigowa Asad ɗin yayi shi da friends ɗinsa cikin shadda da za a yi couples picture photo shoot. Duk iskancin shi da ɓoye abun shi sai da ya rungumi matar shi a gaban kowa, yana ganin su Rahima suka sa ihu. Mami kuwa ta shiga ɗaki kunyan siriki, sannan a hankali ya riƙe ta ya mana yana ta manna mata peck a kanta daga goshinta, fiskanta, amma dai bai kama bakinta ba. Kana ganin Asad kaga akwai wani special happiness da yake ji na musamman yau. Kusan awa 2 aka yi ana hotunan nan, sannan suka sake mata man suka fara mata manni shi da abokanan shi tunda ba dinner za. Kusan awa 2 aka yi ana hotuna, sannan aka sake mata aka dinga yi mata manni shi da abokanansa suke mata tunda Zo ka ga kuɗi a falon grandma har da dollars, don ma da Asad da yayan mami da matar shi da suka zo jiya da daddare duk da ma dollars suka mata manni ɗin. Mum da yaranta sai suka dawo 'yan kallo kawai. Sha'ani aka yi na gani na faɗa, manyan mata na ministoci da ministers duk sun zo. Sun zo bikin manyan gidaje biyun nan, sun cika makil. Tun a round one Du'a ta fara kuka saboda yadda duk wanda zai zo faɗa ake mata akan zaman aure da nasiha. Ga baki ɗaya ba ta da joy, ta yi zuru-zuru, ta yi wani shegen kyau kuma. Wuraren ƙarfe 5, saboda Asad ja'irin yaro ne mara kunya, motocin abokanan shi suka yi layi a ƙofar gidan grandma wai sun zo ɗaukar amarya. Da Ammi ta ji labarin, Salati ta hauyi ta ce, "Jama'a, yau na gaɗa, wai Asad har ya tura motoci. Yo sai ka ce ma wani gari za a kai amarya." Wani sabon wanka grandma ta sa mami ta mata na turare. Bayan ta yi sallar magariba sannan aka kawo wani lafiyayyen lafaya aka sa mata, sarƙan gold aka shiri fiɗa mata tsaf, aka lulluɓe mata fuska, sannan mami ta fito da ita aka kai ta wajen kaka. Faɗa ta mata sosai sannan ta ce dare ya yi, ta gaji, amma gobe za ta zo ta duba gidan nata. Sannan aka kai ta wajen Abba da ƙannen shi, faɗa su ma suka mata sosai da ya sa ta sha kuka sosai. Fito da ita aka yi ana waƙa ana rawa aka kai ta gidan 'yan uwan miji. Ammi rungumanta ta yi sannan ta mata kyauta na dirham 1,000, su ma ne kawai dai mom ɗin bata yi ba, sannan aka mata wa'azi. Ammi ta sa ta yi sallan isha'i sannan aka fito da ita. A ƙofar gidansu ta ga grandma tsaye tana magana da su Sharif. Da wani irin sauri ta fisge hannuwanta. Grandma ji ta yi kawai a riƙe ta ana kuka sosai. Ta ce, "Grandma, dan Allah ni a wajen ki zan zauna, please grandma, dan Allah ba zan ba." Duk dauriya irin na grandma sai da sai ta ɗan koka. Rungumanta ta yi sosai tana mata wasu maganganu a kunnenta wanda ban ji ba. Sannan ta kai ta ta saka ta a mota ta rufe sosai. Da ake kuka kamar ma za ta mutu. Grandma ma hawaye ta shiga sharewa tana tsaye. Aka wuce da Du'a a mota zuwa gidan mijinta. Kaka, mami su ne kawai ba su bi ta ba. Ita kaka gajiya ce da dan ba za ta iya tafiya ba. Amma su mom da Nana duk sun bi su. Wani anguwa suka yi a cikin Asokoro District. Anguwan shiru, babu hayaniya, gaban wani dan ƙareren gida da ita kanta mom ɗin gani take ya fi na grandma da gidan iyayen mijinta da yake minista ma kyau. Wani security mai uniform ne ya buɗe gate ɗin, motoci suka shiga. "Alhamdulillah, Allahumma barik," mom ta ji Nana da ke kusa da ita ta faɗi saboda haɗuwan gidan. Parking aka yi suka fita. Babban ƙanwar grandma da grandma ta damƙa mata amanan Du'a da matar Muhammad yayan mami ne suka fito da Du'a daga mota kanta na ƙasa. Ga su Rahima da Mariya banda Anisa, ga wasu 'yan uwa da ƙanwarsu Abba, ita ma sai kalle-kalle take. Baki ya ƙi rufuwa. Ana rawa ana waƙoƙin kawo amarya. Bismillah aka saka ta yi sannan ta shiga gidanta da ƙafan dama, jama'a suka bi ta. Wani irin ma mansion house ne a gidan. Mansion house ne gidan. Ya ilahi, bene biyu ne, da na farko falonta, sama na biyun nashi. Bango mum ta dafa jin tana neman ta sume. To ko dai mijinta ne suka mata kayan ɗakin nan? Duk da su mami ma na da kuɗi, ina uwarta ta ga irin wannan kuɗin? Nan ko bata san ma Muhammad da grandma ne suka mata komi ba. Kayan da Abba ma ya mata a guest house aka danƙara su, kayan kicin ne dai aka ɗeba aka kawo mata aka danƙa su a store ɗinta. Kuma ma Abba ya yi ƙoƙari ya mata set na gado da kujeru guda ɗaya ɗaya masu kyau, sai kayan kicin. Sama aka kai ta sannan wani irin kuka sannan ta saki. Aka zaunar da ita akan lafiyayyen gadonta. Wani kunu da grandma ta ba ma ƙawarta a flask cewa ana zuwa a bata ta buɗe. Ta ce, "Gashi, shanye Du'a. Grandma ɗinki ce ta ce na make sure kin sha shi ko? Please ki daina kuka, idanuwanki sun kumbura da yawa fa, ki shiru kin ji?" Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta karɓi flask ɗin ta kai baki. Ita dai bata san ma kunun meye ba wannan, amma all abin da take ji is dabino, kwakwa da kuma abu kamar yogurt. Kunun dai akwai daɗi. Kira yaran duka suka yi wajen ɗakin suka je suka tafi gida. Ga gidan ƙamshin turaren wuta, sannan ƙanwar Abba da ƙawar grandma da matar Babba Muhammad da mom da ke wajen da bata ce wa komai ba.
Da bata cewa komi suka shiga yi mata faɗa sosai, ana yi mata nasiha mai ratsa jiki. Kaga Du'a sai ta baka tausayi. Wuraren ƙarfe 10 abokanan ango da ke jiran su a waje suka leƙo suka ce, "Mun zo tafiya da manya." Baki kanwar Abba ta kama tana murmushi ta ce, "Ba za a bar mu mu kwana ba, ai shikenan. Kuma ku mu je ku suna na za su zauna a yi ta sai an sayi baki, sai an yi sayan baki kamun a dawo da su." Sosai da ta hau kuka, saukowa ta yi daga kan gado za ta bi su, amma suka sake maida ta suna ba ta haƙuri sannan suka tafi. Suna nan suka shigo ɗaki, zama kusa da ita Mariya da Rahima suka yi. Rahima ta ce, "Come on Du'a, kukan ya isa haka mana, idanuwanki sun kumbura fa." Maƙe mata kafaɗa ta yi tana kuka kamar ma wata baby, ta ce, "Ni wajen grandma zan koma." Kallon junansu suka yi har da suna na, sannan dukkaninsu suka kwashe da dariya, Du'a ta ƙara fashewa da kuka. Wannan abun dai ina ta yi ina ta yi ya ke kare, wallahi tallahi zan huta, sai ɗan anjima kaɗan zan dawo, kun ji ko? Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa anjima da ni da ku, za ku ji yadda abubuwa za su ci gaba. Grandma ɗinta take so ta koma wurin ta, ko bata san cewa yanzu ka a riga da an raba ta da grandma ba, sai dai tura abin da za ta haifa ba grandma ta je ta zauna da grandma ko? To kamar yadda aka turo ki kika zo kika zanna da grandma haka, wallahi bari yi shiru dai kana ce min na fiye zaƙewa. Amma dama zan faɗa mata gaskiya ne, ko mu batta ne sai gaba za ta faɗa mana da kanta. Eh.